Da ganin 'yan bindiga, to ka san wato mai martaba yana dab da zuwa wannan guri.
Za su je su layi domin su fara harba bindigunsu.
Halin yanzu 'yan bindiga nan suna wucewa, da wasu suna wucewa a daidai wannan lokaci. Cewa yana dab da zuwa wannan wuri. Muna hango lemar mai martaba ɗin. Muna hango wato su wayannan 'yan bindiga ɗin suna ta wucewa a daidai wannan lokaci. Ga kuma 'yan baka nan su ma.
Su ma ga shi nan nasu tawagar.
Bindiga sai 'yan baka su suke gene su suna da bakin kaya da kuma wato shuɗin ratsi a cikin wannan kaya nasu.
Wannan ne ke tabbatar ma mai martaba sarki a dabe ke tsakanin su.
Baya da baya.
Ka gane, in ka tashi za ka yi baya, za ka yi nan, za ka tafi nan da duka ɗan slide yadda saboda wancan su haka za su yi, sai ka yi baya.
To ga sarkin sa nan shi ma a tsakiyar su kamar da kuke gani a kan doki, ko aka sai kafa shi akan doki.
Kowa akan doki.
Shi ne sarki a gaban sarki kenan, gashi nan a ne yanzu ba ya ganin sa a kan wannan doki, wato suna tare da mutane.
Kuna haka.
To halin yanzu muna iya ganin wato tawaga ta mai martaba sarkin Kano.
Alhaji Aminu Ado Bayero.
Mai martaba sarkin Kano.
Tawagar sarki kenan ke shigowa.
Suna dabda.
Shi ana gyara hanya.
Kamar kuke gani ana ta gyaran wannan guri kamar da kuke gani a halin yanzu.
Baka noma, ka ga wani mahayin doki.
Kwarai kuwa, a wannan doki.
Shigarsa ta daban ce, baka noma.
Wannan doki ne wani kora kuɗi.
Shi kadai doki ne, baka noma, ƙato in Sosai ma, baka Shi ma wanda yake kan dokin ƙato ne da alama.
Amma wannan ƙato aka irin wannan. noma. Ko kuwa? Allah ka riƙe gani.
Shi ne, baka noma.
Gaskiya wato doki da mai doki kenan.
Doki ne da mai doki.
Eh, ƙwarai da gaske.
Baka noma, ga leman mai martaba sarki can.
Kwarai kuwa, a halin yanzu ana iya ganin wato tawaga ta mai martaba sarki ga sun yi layi a wannan guri, kuma aka wani layi ba wanda ya tsallaka. Wanda ya tsallaka wannan guri ba wato sai dai ya domin kuwa wannan guri wato an tsara guri ba wanda Shi da suka laye wannan guri ko gaskiya a shirye ga su yawwa da gori a jikin su, kowane ga kawo a kawo a
Ba wanda ya sai tsallaka ba. Ko a rafke ka da bulala ko a rafke ka da gora.
Kwarai da gaske.
Duk dai da abin da ya kamata, amma za su iya yin su sana ka tsallakawa. To ga mai martaba sarki nan, wannan ne masa ce kamar yadda kuke gani. Ga mai martaba sarki nan a halin yanzu, shi ma da rawani, ba ka noma. Kamar yadda ka faɗa, a wannan shekarar shigan yalo aka yi. Mai martaba sarki shi ma yana rawani ya sa kamar yadda kuke gani.
Yalo kan yalo ba ake wannan shekara ba. Shi ma ka gani ɗin ko?
Inda ya shigar sirke mai ruwan gwal.
Na ga maka cewa shi yalo ake, na ga mana bakin ka gani.
Wannan haka yake, baka noma. A nan na iya cewa ni da masu kallo mun yarda da kai, ko ba anko aka yi ba dai, mai martaba sarki ya ankwantar da shigar da hakimin da ya sa yalo ya yi anko da mai martaba sarki, shi ma ya sa yalo.
To bayan shi kuma za a ga wato amara.
Ga su nan suna bayan sa ba.
Kuma kowa a kan Kasa kwana kenan.
Eh, sai ƙunshi. Su ne, amma idan na wando dokin ya samu
Eh, ya sa ɗan tangaro ba.
Sai a sauka da kashi a canja.
Ko duka kayan da yake
A shirye yake, kalau kuma yake shi ba.
Wata guda 18.
Ga mai martaba sarki can yana kai gaisuwa zuwa ga mai martaba, mai girma gwamna
Zuwa ga baki wannan guri.
Da kuma sauran baki da suka halarci wannan wuri daga sauran ƙasashe. Na'am, wanda shi ne yake Shi yake wakiltar gwamnati.
Gawuna. Eh, shi ne a wannan guri. To kuma ya je ya tsaya gaishe da su, kuma da manyan kuma sun gaishe da shi.
Da
sauran kuma zai je kuma ya tsaya ne suke su kuma za su daga suna gaishe da shi ɗaya bayan ɗaya. Idan sun kammala na kuma mata kuma zai juya kuma da shi ƙofar kudu.
Shi kenan, an gama hawan.
Kaga an fito ƙofar Kwaru, Yawa, ƙofar kudu.
an kuma ta ƙofar kudu.
Wannan ba shi ne ka'ida.
Hawa ya hawa, baka noma. Yau wani to sun yi ba ai da tsayawa sai lokacin ne ma na
Muke ta hanga muke nema ba mu ga kuma ba na
Baka noma, ga mai martaba sarki can.
Ina iya hango lemar shi. Baka numa. Zuwa yanzu hakimai za su fara zuwa domin kawo gaisuwa
wannan dama ya ciyo kamar ne masu kallon mu bayani cewa zai ciyo wannan guri domin zuwa a zo a yi gaisuwa da gaisuwa kuma ta shiga cikin gida. To halin yanzu mutane suna tabbata cewa ana yin cewa ya shigar da
Ta kasaita, baka numa. Shiga ce ta kasaita, ga silke.
Ga kuma shiga ta
Kuma shiga ta kasaita. Kamar yadda kuke gani, ana gyara wuri ne domin hakimai su zo su kawo gaisuwa bisa al'adar wannan hawa.
Kamar da aka ci ana ta gyara guri, wato zai samu tsayuwa yadda ya kamata. Gaisuwa su gaishe da shi cikin da farin ciki.
Na san dai masu kallo kuna iya hango mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero gashi can da silke kala kala gwal, ruwan gwal.
Ya canza yadda rawani ya sa Faro a fuskarsa.
Da kala kala ba a iya cewa kala masarautar Kano mai hawa biyu, ya karama da babba ba. Kamar yadda kake gani, wuri ake gyarawa domin hakimai su zo su gaisuwa. Ga mai martaba sarki can. Kamar yadda nan kuke gani, katanga aka yi. Ga mai martaba sarki nan ya matso domin a sami
Dinga haɗewa kana barin hanyar ka dinga matsuwa kana rufewa. Ba magana dole, kai da kake mai gyara kana babba kuma kana ganin ba daidai ba kana bari, kana ganin ba daidai ba kana bari, kana babba mai gyara kuma kana ganin ba daidai ba kana bari.
Ga mai martaba
Amma ka ga ka rufe ai, kana babba, kana babba, kana mai gyara, ba gwanda ka rufe ba kana buɗa mai, kana babba mai gyara. To ai shi ne.
Muna
A'a, to ka gashi ba shi ne hakkin ka ba, kana babba sai ka nuna mana.
Ga mai martaba sarki ta kamar yadda kuke gani a yi akan dokinsa ya tsaya tsaf, za a fara zuwa a kawo gaisuwa.
Gaisuwa yadda al'ada da ma aka saba.
Baka noma, wannan shiga duk wanda ya ganta sai ta kayatar da shi, baka noma.
Sun yi mamakin shigar.
Akwai abin da bature yake cewa too much. Idan kuka kalli shigar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero a yau, too much yayi. Dokinsa shi ma gashi na an sa mai abubuwa masu kalar gwal, kalar sarkin da ya sa kenan. Sannan akwai ratsin ja a jiki kamar yadda yake a jikin lemar mai martaba sarki da fararen kafa.
Inda zai sai ma ba za ka
Na musamman ne ba ka ba sama ne. Shi ma daban ne kenan. Ka san dama sarki komai nasa na musamman ne. Shigarsa ta musamman, rawaninsa na musamman, gilashinsa ma ba ka noma, shigarsa ba ka kalla ba irin na kowa ba ne ba. Shi kaɗai ne ya sa mai ruwan gwal ya shigo da shi wannan wuri sai shi. Wannan haka yake ba. Ga wasu raƙuma nan baka noma. To ana gyara wuri.
Kaga 'yan jarida. 'Yan jarida ku yi
Ana gyara wuri domin hakimai su sami a sarari na zuwa su kawo gaisuwa kenan.
To na Madina, wato har yanzu wato ake bayani, ana ta gyara guri domin guri wato inganta. Na kuma ka san ba wala inganta.
Inda zai tsaya.
A samu kuma isasshen sarari.
Wato na iya ganin hakimai sun fara zuwa suna martaba gaisuwa kamar yadda ake al'ada.
Na.
Idan kuma za su juya ga suna juyawa
Sai wani ya shigo.
Wani zai shigo wanda aka yi
Ga mai martaba sarki can yana gyara tsayuwar dokinsa. Yana gyara tsayuwar dokinsa. Haka shigar nan ta yi. Shigar nan ta yi. Baka noma ko da a ce wani
Faruwa kana ji ko?
Na'am, baka zuwa. Gaba da gaban su ba. Ka san hawa hawa ne, farancin ma hawa hawa ne. Inda na wani ya tsaya, daga nan na wani yake dorawa.
Shuru masa ya wuce.
Ko da masa ya wuce. Kaga ragowar sun matsa, yanzu masu dawakai ne gashi nan suka zo suka zagaye inda za a shigo domin a kawo gaisuwa ga mai martaba sarki. Na bayan shi ba.
Yau da gaskiya ba da hawa irin wallahi tun ba.
To ga wani da ya zo ya ce shi ma wannan hawa na yau ya ƙayatar da shi, za mu so mu ji da muke tare.
Wallahi kana tare da Kabiru Hasken Fada.
To Malam Kabiru Hasken Fada, ya ka kalli wannan hawa na yau?
Ya hawa ne.
Wani abu ne ya fi burge ka ga wannan hawa na yau?
Nisa ba wani sarki ya taɓa yin
Na'am. Gaba ɗaya.
A tarihi ba taɓa samun wani sarki a wannan shiga ba. Kowa da kowa ya yi magana akan wannan hawa ya burge shi.
To masha Allah. Muna godiya. Muna godiya.
Ba wannan hawa ya burge ya
To za mu so mu je da wa muke tare.
Kuna tare da ban taɓa ganin irin wannan shiga wannan mai martaba sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi ta ba, saboda wannan sulke da ya wannan ado da shi a ranar hawan daushe, tun da nake ban taɓa ganin sarkin da ya wannan. Sarki lalle ya fito da shirin yaƙi a wannan hawa, saboda haka wannan sulke yana nuna sarki a tsaye yake.
A tsaye yake.
Kwarai kuwa, ba gudu ba ja da
Ya amsa sunansa na sarki uba.
Ya amsa sunansa na sarki.
To Allah ya maimaita mana. Allah ya maimaita mana. Ga mai martaba sarki can kamar da kuke gani, masu kallon mu, hakimai sun fara zuwa.